Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tashar tamu mai tarin albarka. Insha Allahu a yau zan faɗa muku wani application wanda yake da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke amfani da waya ƙirar Android. Eh, tabbas yana da matuƙar muhimmanci ga waɗanda suke amfani da waya ƙirar Android. Amma ka lura, shi wannan application ɗin yana aiki ne ga wasu wayoyin, sannan kuma baya aiki ga wasu wayoyin. To shi wannan application ne dai waɗanda zai ƙara ma wayanka saurin ɗaukar caji. Idan wayarka tana da matsalar wato rashin saurin cika, to za ka yi amfani da wannan application domin ka ƙara ma wayanka saurin ɗaukar caji. Ma'ana, idan wayarka tana kaiwa kamar abin da ya shafi awa 2 ko zuwa 3 ba tare da ta cika ba, to insha Allahu wannan application in ka yi amfani da shi zai ƙara ma wayanka ƙarfi, domin ya kasance idan tana awa 2 ko awa 3, ya kasance tana yin awa 1.5 domin ta cika. To kada dai in cika ku da surutu, ku biyo mu domin ganin yadda za ka yi, wato za ka yi amfani da wannan application, sannan kuma da yadda za ka sauke shi. Da farko, in kana so ka sauke wannan application, sai ka je a Google Play naka. In ka je a Google Play naka kamar haka, to in ka je a Google Play naka already, sai ka je ka rubuta Fast Charger Pro. Bayan ka rubuta Fast Charger Pro kamar haka, Fast Charger Pro kamar haka, to bayan ka rubuta Fast Charger Pro kamar haka, zai kai ka ga application ɗin kai tsaye. To bayan ya kai ka ga application ɗin kai tsaye, sai ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading ɗin shi, sai ka buɗe shi. Idan wannan zai baka matsala kai tsaye, to already kaka damu, na riga na ajiye maka links ɗin shi wannan application ɗin. Sai ka shiga a website ɗina ka yi downloading ɗin shi ba tare da wata matsala ba. Idan har shi wannan application ɗin, ma'ana wannan aiki da wajen wannan Play Store ɗin zai baka matsala, to sai ka je website ɗina ka yi downloading ɗin shi wannan application. Domin kuwa na ajiye wato shi links ɗin wannan application a description. Downloading ɗin shi kai tsaye, sai ka dawo baya, sai ka je ka nemo application ɗin, ga nan kamar haka, gashi nan kamar haka. Sai ka yi clicking ɗin shi, ma'ana ka shiga. Bayan ka shige shi, zai kawo ma fuska kamar haka. Kun ga yanzu kamar in kuka lura, za ku ga cewa na liƙa caji a jikinta, ga nan tana caji. Sannan kuma daɗin daɗawa, ƙarin amfanin shi wannan application, za ku ga cewa yana nuna temperature da ke jikin wayanka, sannan kuma idan batirinka yana da matsala shi ma zai nuna. Kuma dai ga nan temperature ɗin da ke jikin yanzu wayan, ga nan 3.38.0 C Celsius kenan. Sannan sai wato yanayin lafiyar batirin ga nan good, sai charging current ga nan, sai voltage, ƙarfin batirin kenan, ga nan 3.856 voltage, sai capacity ga nan 200, sai technology light ion. To zai matuƙar taimakon ka. Sannan kuma ga model ɗin wayan nan, Itel S11. To abin da za ka yi domin ka fara aiki da wannan application ɗin, in ka lura za ka ga cewa akwai wani column da aka rubuta start, sai ka yi amfani da shi kamar haka, sai ka yi clicking ɗin shi kamar haka. To shi kenan, bayan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, shi application ɗin zai ci gaba da aiki kai tsaye. To kun gani, ga nan dai 55% charging current. Sannan kuma ga nan AC charger ne nake amfani da shi, ga nan fast charging, ga nan inda kula za ku ga cewa in kuka ga bai nuna muku wannan fast charging ɗin ba, to baya aiki. In kuka ga kuma ya nuna muku fast charging ɗin nan, ma'ana fast, ga nan, to alamar wato shi application ɗin zai muku aiki a wayanku. Amma ko da ya nuna muku alamar wannan fast ɗin, to lallai ba lallai ba ne kuma ya muku aiki a wayan, saboda dama na riga na gaya muku cewa ba a kowane waya yake aiki ba, yana aiki ne a wasu wayoyin. Sannan ga nan detected charging speed, ga nan dai alamar dai, ga nan dai yana caji kai tsaye. To wannan shine application ɗin da zaka bi ka sauke domin ya ƙara ma wayanka saurin ɗaukar caji idan wayanka yana da matsalar saurin ɗaukar caji. To Da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sannan kuma ya ƙayatar da ku. Da Allah dai muna ƙara tunasar da ku, idan ba ku mana subscribing ba, ku mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, sannan ku zaɓi all, domin wannan shine hanya ɗaya tilo wadda za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su. Mun gode, sai wani lokacin Allah ya sake sada mu da ku.